Ƙasar Rasha ta ci amanar ƙasar Mali. Wannan bidiyo na ganin sojojin Rasha suna janyewa daga sansaninsu na Kidal ga 'yan ta'adda na a tsatsaye shine ya jawo waɗannan maganganu daga al'ummomi da dama. Zaka ji ana yawan cewa ƙasar Rasha ta ci amanar ƙasar Mali sakamakon sun ƙulla wata yarjejeniya da waɗannan wato ainihin 'yan tawaye da kuma 'yan ta'adda na JNIM na su fice daga wannan garin na Kidal su bar musu shi. Wato jama'a, ba wai cin amana ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. Kafin mu sake muku wannan faifan bidiyo ga baki ɗaya, don ji da sauraro da kuma ganin abin da yake faruwa da kuma abin da za a faɗa dangane da masu ganin cewa ƙasar Rasha wato ta yaudari ƙasar Mali, ko kuma Rasha ta yaudari ƙasar Mali, Burkina Faso da Nijar, duba da cewa su ne ƙasashen da suke tasowa a yanzu wanda kuma suka yi tawaye wa Faransa da Amerika da sauran ire-irensu, kuma da ƙarshe suka koma suka ƙulla alaƙa da Rasha, duba da ganin cewa Rasha ƙasa ce wacce take mai ƙarfi kuma ba ta tare da irin su Amerika da magoya bayansu. To kafin mu sake muku wannan faifan bidiyon a kan ra'ayin masu ganin cewa ƙasar Rasha lallai ta yaudari waɗannan ƙasashe, to abin da za mu fara da shi a nan shine, da farko mu sani cewa shi yanzu maganan hari da aka kai ƙasar Mali wato baya nuna cewa gazawa ne irin na ƙasar Rasha ko kuma irin na ita Mali ɗin yasa har aka iya kai wannan hari ba tare da su hukuma watan gwamnati na wannan ƙasa sun san wannan shiri ba, wato har sun ɗauki mataki kafin hakan ya faru. Domin shi irin wannan hari na ta'addanci, idan muka dawo mu ƙaddara irin kamar nan ƙasa tamu ta Najeriya, za ku ga ire-iren wannan abubuwa sun sha faruwa. Mu ɗauki misali na farko, akwai hare-hare na farko na mutanen Maiduguri wanda kowa riga ya san su, Muhammad Yusuf da mutanensa. Ga 'yan bindiga da muke fama da su, watan Fulani irin na daji, wanda za ka ga ana tsaka cikin uzurori na yau da gobe, sai dai kawai ka gansu sun zo a kan mashina da bindigoginsu, sun zo sun kewaye gari, sun buɗe wuta, sun yi abin da za su yi kuma sun tafi. To irin wannan abu za ka ga a kullum gwamnati tana nuna cewa tana iya ƙoƙarinta wajen tura dakaru da sauransu. To amma duk da haka za ga har yanzu ana ta wannan fama, abin bai ƙare ba. Sannan mu bar maganar ƙasa nan Najeriya, idan muka koma hatta a irin yankin ƙasashen Turawa ɗin, in ban manta ba a kwanan nan ma an kawo irin wannan mummunan hari a fada wanda ake gani ita ce fada mafi tsaro, watan fadar shugaban ƙasar America, White House, inda aka yi yunƙurin hallaka shi shugaban ƙasar America tare da sauran manyan jagororin gwamnatin ƙasar, wanda shi ma hakan bai sa an bayyana wa duniya cewa gwamnatin ƙasar ta kasa ba ko kuma wani abu makamancin wannan. To da haka ba tare da na cika ku da surutu ba, bari mu fara haɗa ku da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya ya fara kawo fashin baƙi da kuma jerin irin ƙasashe da irin wannan hare-haren na ta'addanci ya faru da su, da kuma shin wannan hari na ta'addanci me aka kira shi, gazawa ne ko mene aka kira shi. Sannan kuma za mu ji cikakken bayani akan shin da gaske ɗin Rashan ta yaudari ƙasar Mali da sauran ƙasashe wanda suka haɗa alaƙa da ita, ko kuma a'a ba yaudara ba ne. Idan yaudaran su ta yi, to za mu ji Menene dalilin yaudaran? Idan kuma ba yaudaran ba ne, to za mu ji me dalilin da ya zama hakan ba yaudara ba ne. Shin menene hikiman da ke cikin haka? Kuma musamman a bidiyon da muka fara sa muku ɗin nan, kun ga yadda aka nuno cewa ga motoci na ƙasar Rasha suna ficewa daga yankin Kidal, inda nan ne yankin da su 'yan ta'addan suke iƙirarin cewa sun mamaye, sun kama gurin, wato a nan ƙasar Mali ɗin. Kuma sai aka ga sojojin Rasha suna ficewa daga wannan yanki akan motocinsu, ga kuma 'yan ta'addan ana ganin su a gefe. Su 'yan ta'addan ba su yi musu komai ba, su ma wato sojojin Rashan ba su ce musu komai ba. To shin duk wannan abin a kira shi ba yaudara ba? Duk wannan abun me ma'anan hakan? To duka dai idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo sannu a hankali za ku ga dalla-dalla, daki bayan daki, abin da ake nufi. Da haka za mu haɗa ku da muhimman rahotai na faifan bidiyo guda biyu, sai ku zauna ku gyara zama mu kalla tare da ku domin ji da ganin abin da ke faruwa da cikakken fashin baƙi akan wannan al'amari. Kada a manta da yi mana like da kuma abin da ake kira da sharing, ko kuna ce masa partage da Faransanci. To kada a manta da yi mana haka, domin hakan ne zai sa bidiyon ya tafi viral kuma saƙon ya kai duk inda ake so ya kai, domin kan mutane ya waye, hankalinsu ya dawo jikinsu, su fahimci menene ma duniyar take ciki kuma menene hikima na faruwar irin wannan abubuwa. Mun gode, mu fara da wannan ɗan gwagwarmaya, sannan sai mu je kuma bidiyo na biyu shi ma mu ga abin da ke.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwa, yau wannan bidiyo na ina so a yi partage, a yi liking. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi sauran gane shi. Wanda bai yi abonné da wannan compte bai yi abonné. Abu da nake so in gaya mutane, waɗansu daga aje tambayar cewa wai ina service de renseignement na Mali, saboda an kama Mali hari a capital. Ina service de renseignement kinsu, ina sojojin su? To yan uwa, wannan sai mu ce mu doke shi rashin sani ko kuma rashin sanin tarihin duniya. Za ni kawo muku ƙasashe kusan ƙasa huɗu haka ne kace muku, ko kusan ƙasa huɗu ko biyar, mayya mayyan ƙasashe waɗanda aka kai ma hari. Ƙasa huɗu za ni kawo muku, mayya mayyan ƙasashe waɗanda aka kai ma hari a capital kuma aka ci nasara na terrorist. Saboda mutum ya san cewa wannan rashin sani ne. Na farko za ni kawo muku ƙasa Spain. Ƙasar Spain an kai mata hari 11 Mars 2004, an kashe mutum 191, mutum 2,000 da mutum 50 sun ji ciwo a ƙasar Espanya a capital. Sannan sai mu dawo muku ƙasar London, mu ga cewa Hausa muna cewa London. An a 7 juin 2005 an kai mata hari na terrorist capital, aka kashe mutum 52, mutum 700 suka ji ciwo. Sannan sai mu dawo ƙasar Rasha. Ƙasar Rasha an kai mata hari le 29 mars 2010, ita ma an kashe mutum 40, mutum 100 suka ji ciwo. Sannan sai mu dawo ƙasa uwa babba gaba ɗaya, Amurka. Ƙasar Amurka an kai mata hari na terrorist shi ma capital 11 September 2001 a capital, aka kashe mutum 977 wa'anda aka kashe mutum 600, mutum 6,000, pardon, suka ji ciwo. To abin da nake so in tambaya a wannan wurin, kaka waɗannan ƙasashe suke, kaka Amurka take da waɗannan ƙasa, kaka ƙasar mu, ƙasashen gana suke da ƙasar Amurka? Da haka muke cewa wannan rashin sani ne da ɗan adam, wannan rashin sani ne na mutanen wasu da ba su da wani fahimta akan abu. Shi abu in an ka ce an yi attack, kai roƙon Allah, Allah Ubangiji ya tsare, kuma Allah ya tsare ƙasashen mu na AES gaba ɗaya. Ina so in faɗi wani magana wanda ya kamata muna gani wasu comment comment da wasu ƴan ƙasa ƴan Niger gayi in an ce an kai hari Niger ko wata ƙasa na AES. Su ina tsammanin cewa duka ƙasashe ne na AES gaba ɗaya ba sa so. To ina son kusan wani abu, kar ka so wata ƙasa, amma ya kamata a ce ka so ƙasar ka. A jiya na ga wani yaro, an yi wani yaro da aka rubuto bisa comment ɗin shi, an ce ɗan bagaye ne, da hoton shi da komai akwai, ba su a zo hoton shi ne. Aka ce wai an wannan ɗan buza yana ko wani iri na ko bihillaci ne, ba sani ba. Wannan dai wanda da naɗin nan yayi magana na cewa saura cani suna son su kashe cani, ya rubuta Allah ya ba ku sa'a, amin, muna tare da ku. Dan Allah dan annabi, kan ma ka ɗauke shi gaban ƙasa ga ɗan uwanka musulmi a ce za a kashe shi, ka ce kuna tare da wanda ce zai kashe shi. Yan uwa, ya kamata mu wa junan mu adalci. Sannan akwai wani magana kuma da nake so in faɗi na uku, shine magana na masu cewa wai ai mu Coopération kinmu da Rasha ya zan na banza, coopération kinmu da Rasha bai zan na banza ba. In kun tsaya kun yi dogon tunani, ko da aka yi wannan kurta, ƙasashen da ke cikin ƙasashen ga namu na AES, surtout dai ƙasar mu ta Niger, ƙasashen da ke cikin ƙasar mu ta Niger, sojoji na ƙasashe daban-daban yalla akalla sun kai shida zuwa biyar, ƙasashe daban-daban, kowace ta kawo sojojin ta jibge, kuma ta yi kan babba wadda ta kaso, har da ƙasar babba Amerika. To waɗannan kuma ba su hana aka kai mu hari ba, ba su hana an ka kashe mu sojoji ba. Shin saboda Allah ba a gargancin wa'annan lokacin ba, wa'annan ƙasashe da suke da yawa cikin sai ƙasa guda da ta bi coopération da ita? Sannan menene unhwanin coopération kinmu da Rasha wanda bai sani ba? A halin da muke ciki yanzu, da Allah ya sa ƙasashen gana mu na AES ba su da coopération na défense da Rasha, da ƙasar da muka wada da ita Amerika, ƙasar gada anan tana bakin ciki da mu Amerika, ina ce Amerika, pardon, France, ina neman Faransa ko yahe ne, ƙasar Faransa da cikin ƙasar mu na za ta kawo da ƙasashen nan da take da base da daga can za ta aiko missile zakkuwa ƙasar mu, ba ƙaramin aikin ta ne wannan. Ko kuma da can ta ɗauko kanta ta zaka ita da kanta ya faɗa da mu. Zaɓe dai za su yi can su ce ai an ce a zo a yaƙi ƙasashen mu a OTAN. To yanzu da Allah ya san muna da coopération da Rasha, duk ƙasar da ta san cewa ta kaɗo kartushin ta guda da ƙasa zakkuwa cikin ƙasar Nijar, da Rasha na take da magana, ba da ƙasashen mu ba, tunda sun san da wannan abin da za su aikuwa na zakkuwa cikin ƙasar mu, mu ba mu da shi. Kenan in sun sani kuma akwai ƙasar da muke da coopération da su waɗanda suke da shi, kenan su aka taɓa. Da haka ƴan uwa mu gane ba, wallahi ba dan da waɗannan ƙasashe namu na AES suna da coopération da wannan ƙasa Rasha da suke jin tsoronta ba, wallahi billahi da yanzu ba nan muke ba, wallahi da yanzu ba nan muke ba. Kuma muna kira ga hukumomi na ƙasashe AES, lalle mun sani ku sojoji ne, ba sai mun gaya muku ba, mu dai shawara ce kawai, kuma mun san abin da kuke nan kuna yi ne. Wallahi a ƙara makamai, dan wannan ƙasa ta Mali ta ga ranar makamai, kuma ta ga ranar cewa makaman da ta sayi ba na banza bane. Dan haka ku bar ganin laihin sojoji suna sayan makamai, suna sayan kayan waɗa. Mu mun sani ƙasar mu an ce ba gwadi ake ba, to wallahi a yi renforcer kin makamai, saboda kun gani an ce in geme dan uwanka ya kama da wuta, kai niyya ka samu naka ruwa.
To alhamdulillah, kafin mu je faifai na gaba, da fatan kun ji daɗin wannan faifai da muka ɗora muku, kuma kun ji irin bayanai sahihai ingantattu da wannan ɗan gwagwarmaya ya kawo a cikin wannan faifai da irin fashin baƙi da ya yi. Don haka ko a iya nan muka tsaya, lalle na san mun ƙaru da wannan sosai, kuma mun fahimci menene abin da yake kaiwa da komowa. Da haka ba tare da tsawaitawa ba, bari mu je faifai na gaba, shi ma mu ji wani irin saƙo yake ɗauke da shi domin mu ƙaru da dukkanin saƙonnin nasu guda biyu. Mun gode.
Wannan bidiyo na ganin sojojin Rasha suna janyewa daga sansaninsu na Kidal ga 'yan ta'adda na a tsatsaye shine ya jawo waɗannan maganganu daga al'ummomi da dama. Zaka ji ana yawan cewa ƙasar Rasha ta ci amanar ƙasar Mali sakamakon sun kulle wata yarjejeniya da waɗannan wato ainihin 'yan tawaye da kuma 'yan ta'adda na JNIM na su fice daga wannan garin na Kidal su bar musu shi. Wato jama'a, ba wai cin amana ba ne asali abin da ya faru. Wannan wata dabara ce da ake kira ta soja, wato ainihin technical withdraw. Hakan kuma yana faruwa ne sakamakon idan kuka duba yanayin yadda su waɗannan 'yan ta'addan suka tsara wannan kai farmakin nasu, wato ainihin sun yi shi ne a kamar tsararren abu, sun daɗe suna shiryawa, inda kuma su waɗannan sojojin an kawo musu hari ne cikin bazata, ba su da wani shiri na cewa su tashi su mayar da martani, saboda ba su san yadda tsarin yake ba, su san daga ina waɗannan sojojin suke ba, ba su san adadin yawansu ba. To a wannan lokacin kuma waɗannan 'yan ta'addan gabaki ɗaya sun riga sun kewaye wannan garin na Kidal, ko da sun fara yaƙi da waɗannan wato 'yan tawayen da kuma 'yan ta'addan, to babu hanyar da za a kawo musu ƙarin wato kayan agaji ko kuma ƙarin sojoji wanda za su haɗu su yi wannan yaƙin. To a irin wannan lokacin abin da ya fi dacewa shine wannan technical withdrawal ɗin. Wannan ita kuma kamar ana amfani da kamar ka ce non-official understanding tsakanin su makiya guda biyu. Idan aka haɗu ana yaƙi, to za a haɗu ne tsakanin su, to ni zan barka ka wuce, ka wuce, ba zan taɓa ka ba, kai ma kar ka taɓa ni. Saboda me? A wannan lokacin su waɗannan 'yan ta'addan waɗanda suka kawo wannan hari suka mamaye wannan garin sun riga sun kewaye garin ta ko'ina. Bayan sun kewaye su, damun kuma buƙatar su ta riga da ta biya. Abin da suke so shine su karɓe iko da wannan yankin gabaki ɗaya.
Bayan sun karɓo ikon wannan yankin, daman shine burinsu, to kuma ba su da burin ci gaba da wani faɗa tsakaninsu, musamman da su sojojin Rashin, saboda idan har suka farmaki waɗannan sojojin Rashin za a samu asarar rayuka, sannan kuma suna jin tsoron cewa wannan yaƙin zai iya girmama fiye da yadda suke tunani. To shi yasa a wannan lokacin suka tsaya suka tattauna tsakaninsu na cewa sojojin Rashin za su iya fita, ba za su taba su ba, su fita kawai su bar musu wannan yankin, tunda su waɗannan 'yan ta'addan burinsu ya riga da ya cika na sun ƙwace iko da wannan garin. To shine dalilin fitar sojojin Rasha, inda kuma wannan shine abin da ya fi dacewa a wannan lokacin, ba wai sojojin su ce za su mayar da martani ba domin a ci gaba da yaƙi. Saboda me? Idan suka mayar da martani, waɗannan 'yan ta'addan da suka zo suna da matuƙar yawa, sannan ko babu hanyoyin da za a bi a kawo musu ainihin agaji, musamman a ce a turo musu ƙarin sojoji ko kuma wani abin nan. Kuma shirin wannan farmakin da aka kawo farmaki ne na bazata wanda baka san daga inda ya zo ba. To irin haka daman tana faruwa a aikin soja, waɗanda za ka iya barin maki ya riƙe waje tunda baka san shirin shi ba, kai kuma daga baya za ka iya janyewa ka je ka sake shiri domin ka dawo mai. To abin da ya faru kenan, aka ga sojojin Rasha suna janyewa daga wannan sansani na Kidal, sun bar masu waɗannan 'yan tawayen. Hakan kuma ya faru ne sakamakon kar a jawo asarar rayuka, babu hanyoyin kai agaji. To wannan shine dai kawai hanya mafi dacewa da ya kamata. Inda kuma bayan sun janye daga wannan waje na Kidal, yanzu haka yana ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda, sun koma wasu ɓangarori, inda idan ka duba wajejen su Bamako da nan Kante nan, duk dai nan wajeje kusan waje ɗaya ne, inda za ka ga sojojin Rashan da kuma sojojin ƙasar Mali ɗin sun yi aiki mai kyau a wannan wajen, sun kawar da 'yan ta'addan nan da dama daga wannan wajen. Inda kuma muna sa ran ita ma yanzu wannan Kidal ɗin lalle lalle sun ja baya ne domin a sake ƙwaƙƙwaran shiri domin a je a farmaki wannan wajen, su ƙara dawo da shi ƙarƙashin ikon gwamnati. Inda a nan dole ƙasar Nijar, ƙasar wato ainihin Burkina Faso su ƙara jajircewa, su ba da dukkanin irin gudunmawar da za su bayar domin a kai a wato ɗauki a share waɗannan 'yan ta'addan da suke damun ƙasar Mali. Tunda matuƙar aka ce an samu wannan ƙofa ta cewa waɗannan 'yan ta'addan sun samu iko a wannan yankin, to abin maganar gaskiya ba zai yi ma sauran ƙasashen makwabta kyau ba, wanda kuma wannan barazana ce ba ma iya ga waɗannan ƙasashen ba, gama dukkanin Afirka gabaki ɗaya. Ni a koda yaushe abin da na fi ƙarfafa gwiwa shine ba wai ƙasashenmu na Afirka a riƙa dogara da wasu sojojin ƙasashen waje ba, a'a, na fi mayar da hankali akan shugabanninmu na Afirka su mayar da hankali akan ainihin wato makamai, kere-kere namu na nan cikin gida, su riƙa kirkiran wato ainihin kayan aikin soja wanda mu a nan Afirka aka kirkira, musamman ƙasashenmu, wanda ƙasa ki wadatar da kanki da ainihin makamai wanda ke ma za ki iya ba wasu, ba wai idan wani abu ya taso a riƙa kiran sojojin ƙasashen waje su zo domin su ba mu kariya ba. Allah dai ya sa mu dace.
To masha Allah, alhamdulillah, da fatan mun ƙaru da wannan fashin baƙi da muka samu daga ɓangarori guda biyu. Ɗaya ɗan gwagwarmaya ne Nijar, kuma ɗaya ɗan gwagwarmaya daga Najeriya. Da haka duk abin da zai shafi waɗannan ƙasashe, to duka mu dai ya shafa. Da haka Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana mafita akan wannan al'amari. Allah ya mana maganin.